Bayan ɗaukar tsawon lokaci ba tare da jin ɗuriyarsa ba sakamakon kamu tare da tsare shi da aka yi kan al'amuran da suka shafi tsaro a Najeriya, Alhaji Abdullahi Bello Bodejo ya bayyana a yayin wani taron Fulani da ya gudana a Abuja, babban birnin Najeriya. Alhaji Abdullahi Bello Bodejo dai shine shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Kautal Hore a Najeriya. Shin ko wannan tsarewa da aka masa ta sanyaya masa gwiwar ci gaba da aiwatar da manufofinsa na haɗa kan Fulani da Hausawa domin a zauna da juna lafiya a Najeriya? Shugaban na Miyetti Allah ya ce babu gudu ba ja da baya, suna nan kan bakarsu a matsayinsu na jagororin Fulani a ƙasar nan.
To, alhamdulillah, mun kasance wannan gurin domin saboda ƙara farfaɗo da al'adun Fulani da kuma jaddada zamantakewa tsakanin Fulani da waɗanda ba Fulani ba a Najeriya, musamman ta ma a yayin da wasu suke ƙoƙarin rarraba kawunan Fulani, a ce Hausa Fulani ba gaskiya ba ne, ko a Hausa zalla, ko a Fulani zalla. Sa da na samu gayyata a irin wannan gurin da nake ce bari amfani da wannan daman in zo in sadu da yan haɗu da yan uwa Fulani makiyaya, kuma mu tattauna, kuma a babba juna shawarwari, musamman ta ma a yanzu gashi kaka tana ƙoƙarin kunno kai, a yayin da manoma da makiyaya a daji sukan ɗan samun sa'in sa lokaci zuwa lokaci, musamman ta ma yayin da ake ƙoƙari a yi girbi. Mun ƙoƙari don jawo kan makiyaya akan su kula da abin da ya shafi man kayan noma da aka yi, ko kuma kayan gona duk da aka yi, ko duk abin da aka nome, a bar mai noma ya cire kayansa kafin a ce an yi wani abu.
A yanzu dai kowa na kallon Fulani a matsayin 'yan ta'adda masu tada ƙayar baya, musamman a arewacin Najeriya. To sai dai Bodejo ya ƙaryata wannan zargin, inda ya bayyana cewar a tafau babu ɓarawo ɗaya a cikin ƙabilar tasu ta Fulani.
Ai in aka ce maka Bafulatani, ai ya fi ƙarfi ya ce maka a ce wai ga Bafulatani ɓarawo. Ƙarya ne, Bafulatani babu ɓarawo, sai dai kawai ana ƙoƙarin, Fulani suna ƙoƙarin aron al'adun da ba nasu ba. Aron al'adu wanda ba namu ba suna yana ɗaya daga cikin ainihi Bafulatani ya je ya riƙa sa kaya wanda ba irin kayan da ya dace ba, daidai da musulunci ba. Kaga Bafulatani mutum ya je ya yi aski irin wani yanayin aski. To wannan ana zaune ne tare da wasu mutane wanda ake zaune tare da su. To in ka duba ɗabi'unsu ne yake ɓata wannan. To muna ƙoƙarin keɓe Fulani da yanayi koko da yanayi abubuwa wanda ba nasu ba, al'adu wanda ba nasu ba. In ka duba al'ada na Bafulatanin mutum shine ainihin fulaku. Abinda ake nufi da fulaku, kunya da kuma kauyanci da kuma kauce ma duk wani abin da zai lalata ma Bafulatani suna ko Fulani suna, shine Bafulatani ke yi. Wannan na lura akwai matasa, yasa nake nuna musu da cewa ɗabi'u fa wanda namu ɗabi'un shine Bafulatani baya ƙarya, baya sata, baya abubuwa duk wanda ba su dace daidai da musulunci.
A ƙarshe, Dr. Bello Bodejo, na ga ana ta zuwa ana ta taya kan murna. Yanzu da wace niyya ka fito? Me za a ga kayi sabo bayan kaddara da ta same ka?
A kaddara dama duk wani musulmi ai ya yarda da cewa kaddara mai kyau da mara kyau. A kuma ni a al'amura na da kowa yanda ya san ni, yanda nake tafiyar da al'amura na na Fulani ko al'amura na son tafiya da jama'a, babu wanda ya isa ya tsaye da ni ga wannan, don Allah ya riga ya dora ni a kai. Babu wani mutum wanda zai iya tsorata ni ko ya mun wani katsalandan a irin wannan. Ni Bafulatani ne cikakke. A bayan Bafulatani cikakke, na tabbatar da cewa Fulani makiyaya suna tare da ni. Ko ba ka san Allah, ka san Fulani suna yi na, kuma ina yin su a duk faɗin Najeriya da kuma sauran ƙasashen duniya.
Lamiɗo Fulɓe ɗakke Najeriya.
Tambaya ɗin sai ka ɗora da Allah, tambaya ɗaya ɗi. Ranka da ina batun manufan nan taka ta haɗa kan al'ummar Fulani domin taimakawa gwamnati wajen samar da ingantaccen zaman lafiya da kare rayuka da dukiyoyin al'umma, wanda ka bayyana a lokacin gabatar da wannan ƙungiya taka kafin wannan ibtila'i ya faru?
Lallai ilaihin, kamar yadda kowa ya sani, dalilin jarrabawan da na shiga yana ɗaya daga cikin kafa ƙungiyar Nomadic Vigilante. Kowa ya san da wannan, ya ganni tare da su, kuma mun abin nan tare da su. Amma kuma Najeriya tana da Dokokin tsarin mulki, idan har duk abin da za a yi ya zamanto akwai zai yi karo da tsarin mulki, alhamdulillah. Dama ai harkan tsaro dama ba haƙƙin yaron ta a wuyana ba ne, haƙƙin yaron ta ne a kan gwamnatin tarayya. Amma in aka ce da cewa zo, an aka ce maka da cewa gashi an bullo da wata hanya domin wannan hanyar a taimaka ma gwamnati, in gwamnati ta ce ba ta so, babu abin da za ka iya yi. Amma dukkan wani al'amura wanda ya shafi wayar da kawuna akan mutane, zaman lafiya da sauran haɗin kan Fulani da sauran tabbatar da cewa Fulani ba su shiga rigingimu ba, Fulani ba su shiga faɗawa a cikin wani hidima na jahilci ba, wannan fafutuka yanzu muka fara, za mu ci gaba da shi. Amma a harkar tsaro mun bar wa gwamnati.
Sha'anin tsaro a Najeriya dai na ci gaba da ɗaukar zafi a arewa maso yammacin ƙasar, a inda a 'yan kwanakin nan maharan suka zafafa kai hare-hare, musamman akan hanyar Gusau zuwa Funtuwa. Domin kuwa Asabar ɗin nan 'yan bindigar sun yi wa kwamandan askarawan Zamfara kwanton ɓauna tare da yin nasarar raunata shi. Gwamnatin Najeriya da jihohin da lamarin ya fi shafa na cewa suna bakin ƙoƙarinsu na daƙile wannan matsalar. To sai dai kuma duk da nasarar da ake cewa ana samu, 'yan bindigar na ci gaba da sauya sabon salon hare-hare a yankuna daban-daban. To sai mu ce Allah ya kyauta.